Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. Yawa, kamar yadda muka saba, mukan ɗaukan bayanai a ɓangaren sujadar rafkanuwa, ma'ana sujudu sahwi, sujadar qabli da ba'di. Yau da iko Allah subhanahu wa ta'ala shine episode na biyar, kashi na biyar, episode numero 5. Yan uwa, a yau a wannan episode abin da zamu bayani a kansa shine ashakku fi salat, ma'ana shakka a cikin sallah, le doute. So tari kakan samun kanka a cikin sallah kana samun shakka da kokonto. Wasu lokutan kana samun shakkan ne a ɓangaren rakoyi, ka riƙa shakka wai raka'a biyu ne ko uku, wai uku ne ko huɗu, wai huɗu ce ko biyar, da ko wai sujada biyu ne ko ɗaya, da irin shakka da take zuwa mutum a cikin sallah. A ƴan wa, malaman fiqh sun raba shakka a cikin sallah gida biyu. Akwai ashakku bina'an ala yaqinin, ma'ana shakkar da ake ginawa akan yaƙini guda. Sannan kuma akwai bina'an ala taharri, shakkar da ake ginawa akan abin da ya shafi mutumin da yake yawan kokonto. Shakka ta farko shine bina'an ala yaqini, shakka da ake gina akan yaƙini guda. Wata irin shakka ce? Shine shakkar da ake samu akan adadin rako'i. Kana sallah ka riƙa shakka akan cewa wai shin raka'a ɗaya ce ne ko biyu, wai raka'a biyu ce ne ko uku, wai raka'a uku ce ne ko huɗu. A duk sanda kana sallah ka samu kanka irin wannan hali, to ana tabbatar da shakkan ne akan yaƙini ƙwaya ɗaya. Ta yaya? Idan kana shakka ne misali akan raka'a ɗaya ce ko biyu, sai ka bar ta a ɗaya. In kana shakkan misali biyu ce ko uku, sai ka bar ta a biyu. In kana shakkan misali uku ce ko huɗu, sai ka bar ta a uku. A kullum idan kana shakka akan adadin rako'i a cikin sallah, ana ɗaukan abin da ya shafi adadi mafi karanta, ba ɗaukan mafi tsawo. Misali, kai ne kake shakka ɗaya ko biyu, to ɗaya za ka ɗauka. Bai halatta ba ka ɗauka a biyun, mafi ƙanƙanta za ka ɗauka. Idan ka ɗauki mafi ƙanƙantan adadi, idan ka ƙare sallar sai ka yi sajadataini qabla salam, sujada guda biyu kafin ka sallame, wanda ake cewa ƙabali. Kira duk sanda mutum samu kansa a shakka ta yawan adadin raka'a, ana ginawa ne akan yaƙini guda, shine na adadi wanda yake ɗan kaɗan. Shakka ta biyu shine bina ala taharri, mutumin da ya kasance wasi wasi ya arme shi, shi kullum cikin shakka yake. In dai zai shakka to he yayi, in dai zai sallah sai ya shakka, shakka ta bi masa jini. Wa'innan abin da malamai suka faɗa, duk mutumin da ya kasance kullum a cikin sallah suna yawan samun shakka kullum, ba wai abin yana zo mishi lokaci zuwa lokaci ba ne, a abin ya bi masa jiki. In dai yayi sallah kullum a rikice ki, arwalata ta karye, raka'a na ɗaya ce ko biyu, kaza kaza ne da makamantansu. To duk wanda yake samun kansa a yawan shakka, kullum cikin shakka ke, kullum kokonto ya arme shi, abin da zai shine zai gama sallar sa ne sai ya ba'adi. In dai kai kokonto ya riga arme ka, to kai an yahe maka wannan kokonton. Kullum zaka riƙa sallar ka ne ka gina ta akan zannin ka, shine ma'ana zatanka. Bayan ka gina ta akan zatanka, bayan ka kare sai kai ba'adi. Da haka duk mutumin da shakka ta arme shi ya huta su da kanshi, ya gina sallar shi akan zaton shi sai ya yi ba'adi. In ya kuskure Allah ya yafe masa. Sannan ƴan wa, akwai wata kata uku, shine shakka akan raka'a ko sujada. Mutum ne na sallah yake shakka, wai na yi raka'an nan ta farko, wai na yi rukuyi, wai na yi sujada. To a wannan ɓangaren kuma kaga ta zama shakka ce akan yin wani rukuni na sallah. A nan gurin abin da za a yi shine za ka kawo wannan rukunin sai ka yi ba'adi. Kana shakka ka yi sujada ba ko baka yi ba, to ka yi sujada din sai ka yi ba'adi. Kana shakka ka yi rukuyi ko baka yi ba, to ka yi rukuyi sai ka yi ba'adi. Kana shakka ka kawo raka'a ta biyu ko baka ba, to a nan gurin sai ka yi ba'adi. Amma in ya kasance shakka ne akan adadin rakoyi, ana ɗaukar mafi karanci ne a yi ba'adi. In kuma shakka ta arme ka, ka ɗora sallar ka akan zaton ka sai ka yi me? Ba'adi. Wannan shine bayanai akan shakka. Shakka ka huta da kanka iri uku ce. Akan adadin rakoyi ana ɗaukar mafi karanci a yi ƙabli. Wanda shakka ta arme shi ya riƙa gina sallarsa akan zatansa sai ya yi ba'adi. Wanda kuma yake shakka akan rukuni kamar sujada ko raka'a ko rukuyi, ya kawo wannan sujada din sai ya yi me? Sai ya yi ba'adi. Ina fata an fahimta. Wannan bidiyo ka tura wa al'ummar musulmi su fa'idanta, su samu haske akan shakka, domin ka samu lada da mu da ku gabaki ɗaya. Mu gama a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.